Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 21. Da sauri na tambaye shi mamaki. Sai ya kalle ni ya ce min, to ko mai kika yi kyau kike yi Maryamu. Ko mai kika sa yi miki kyau yake yi. Ko kin taɓa sanin ke ɗin daban ce da duk wata budurwa da kike gani? Ai ni a wurina da za ki bar ni da na yi wa kaina alfarma. Na daina kiran ki da suna Maryamu. In koma kiran ki da sunan Tafisu. Saboda ke ɗin ta daban ce a cikin 'yan mata duka. Murmushi kawai ne na je na shiga bayan motar da Mansur ya tanada don zuwa gaishe-gaishe, yayin da shi da Isiyaku suke gaba. Babu inda ba mu je ba har gidan Yaya Dija da Jumare da Yakumbo Halima. Shi ma ta ɓangaren shi mun je mun gaida tsohuwar kakar shi. Ba mu dawo ba sai bayan la'asar. Ina fitowa daga cikin motar na hangi Mubarak a ƙofar gidansu ta wajen gidanmu yake fuskantowa. Abin da na tabbatar shi ne, dawowa na yake son gani. Yana hango ni kuwa na gan shi ya dumfaro gidanmu. Yana tahowa na maza na shige cikin zaure don kar ya same ni a waje. Ina shiga sai ga shi ya shigo. Sannu da zuwa na yi mishi gaisuwar duk da ba ɗabi'ata ba ce yin ta. Bai ɓata lokacin shi wajen amsa ta ba. Me ke tsakaninki da Mansur? Abin da kawai ya buƙaci sani kenan. Na ɗan yi shiru kamar nauyin shi da nake ji. Sai na ji ya ce min ki yi magana mana. Gaya min kawai ai gara in sani. Me ke tsakaninki da shi? Cikin ƙarfin hali da jarumtaka na buɗe bakina a hankali cikin natsuwa na ce mishi saurayina ne. To da kyau. Abin da kawai ya faɗi kenan ya juya ya fita. Ya bar ni tsaye a cikin zauren. Sai dai maimakon in wuce in shiga gida ni ma kasa motsawa ne a wurin. Ban san dalili ba, har kusan minti 3 da fitar shi, ina tsaye a inda ya bar ni. Sunkuyar da kaina ƙasa ne ina kallon faratun yatsuna. Can cikin zuciyata dai ba zan iya cewa ga takamaiman abin da nake tunani ba. Motsin da na ji ne ya sa ni ɗagowa cikin sauri. Mubarak ne ya sake dawowa gabana ya yi mummunan faɗuwa saboda yanayin da na gani a tare da shi. Tsoro ya kama ni, nan take na ji jikina ya ɗauki rawa. Dukana zai yi ko me? Ɓacin rai da ke fuskar shi ba mai tsanani ba ne, sai dai da ganin yanayin da ke tare da shi, ka san ya shanye wani abu, saboda yadda idanuwan shi suka canza launi. Me kika ce min yana tsakaninki da Mansur? Shiru ne ban iya ce mishi komai ba. Ki yi magana, ki sake gaya min irin maganar da kika gaya min ɗazu. Wani shirin na sake yi ban tanka mishi ba. Ai ban san kin iya rashin kunya ba sai yau. Kina nufin don kin koyi rashin kunya sai ya zama za ki iya cin fuskata ki ci mutunci na ki ɓata min? To ai ban san saurayinki ba ne shi ya sa na bar ki kina hidimominki. To amma tun da ke da bakinki kika gaya min to ina so in sake ganin ki da shi. Ki ga abin da zai faru. Ina so in sake ganin ki da Mansur ko in ji labarin an gan ku tare. Ki ga yadda za mu ƙare ni da ke mara kunya kawai, wacce ko wayo ba ta da shi. Yana faɗin hakan ya shiru sai dai bai juya ya fita ba. Sake tsare ni yayi yana kallo na, wani irin kallo da ba zan iya tantance irin shi ba, saboda kaina a sunkuye yake, hawaye suna ta zubo mini. Yana kuma kallon su amma bai sa shi tafiya ya ƙyale ni ba. Tun kwanaki kike nema ki yi min wulaƙanci me na yi miki? Me na yi miki da kike so sai kin ɓata min rai? Ki gaya min in laifi ne in ba ki haƙuri, in kuskure ne in gyara. Amma ba zan lamunci rainin hankali ba daga wurinki. Ya juya ya fita ni ma na lallaɓa na shiga gida. Na hau gadona na kwanta. Kuka sosai na kama yi. Asabe tana kallo na tun tana shiru har ta soma magana ita kaɗai. In dai namiji ne matsalar ki ai kuwa ba ki yi kuka ba tukunna. Musamman ma wannan ɗan iskan da kike liƙe mawa mai kwashe-kwashen tsiya. Ban dai tanka mata ba. Ban sani ba ko kashedin da Mubarak ya yi min ne ya tsorata ni, na kasa sake fita tare da Mansur. Ban iya sake zuwa ko'ina ba sai dai kawai in yi kwalliyata in zauna a gida. A 'yan kwanakin da na zauna a gidan ne na gane babana da Baba Lantana ba ƙaramin ɗasawa suke yi ba. Ji da shi Baba Lantana take yi ba kaɗan ba. Ko abinci zai ci sai ta zauna ta tasa shi a gaba yana ci tana ƙara yi mishi. Tana yi mishi wata hira mai daɗi da za ta sa shi ya ji natsuwa cikin zuciyar shi. A zuciyata na ce wato ita ma dai matar nan ta iya komai na kyautatawa. Raini ne kawai da wulaƙanci ya sa ba ta yi. Ko wane ne ta samu ya mata wa'azin da ta gyara halinta oho. Tunda ko ni ma dai wannan sallar sau biyu tana zuba abinci a kwano tana bani. Ban karɓa ba ta sake kawo min soyayyun kaji. Nan ma na ƙi saboda zuciyata ba ta kwanta kan in ci naman ba. Amma duk da haka hakan da ta yi ya sa al'amura sun ɗan yi sanyi fiye da da.
Kwana 7 aka yi babana ya fara fita. Baba Lantana ce kuwa ta ce babu inda za shi sai an kwana 7, ya zauna shi ma ya huta a cikin iyalin shi. Ran nan ya fita ya dawo na ji shi yana ce mata, yau dai kasuwar ta ɗan yi nauyi ga abin da aka samu. Na kasa kunne in ji abin da za ta ce mishi tunda kullum ya dawo ya ce mata babu kasuwa, faɗa take kamawa. Ta yi ta sababi tana faɗin ya dai ɓoye kuɗin ne kawai amma wani irin rashin kasuwa. Bayan ɗazu ta wuce ta wurin ta ga yara sun kewaye shi suna sayen abubuwa. Abin mamaki sai na ji yau ta ce mishi, to ai yau da gobe kenan malam aka ce wai kayan Ubangiji. In babu kasuwa ai sai ka dawo gidanka ka hau sabon gadonka ka yi kwanciyarka ka wataya. Ta soma zuba mishi abinci yana ci. Yayin da ni kuma can cikin zuciyata nake faɗin, to da haka kike yi mishi wa zai damu da rashin kirkinki, balle har a je ana yi miki rashin kunya. Suna cikin hirarsu ni ma ina sha'anina a ɗakin. Sai na jiyo ta tana tambayar shi, to in kira ta ne ka gaya mata? Ya shiru bai amsa ba, in ban da um ɗin da na ji ya faɗa. Don haka na ƙara kasa kunne wajen sauraron maganar tasa sosai don na gane da ni a cikin zancen nata. To amma ai yau ne ka yi alƙawarin gaya mata. Da safe ka ce a'a, yanzu da yamma ka sake cewa a'a. To me kake nufi? Ko za ka saɓa alƙawari ne? Dattijo da saɓa alƙawari? Ya sake yin shiru. Ai fa aikinka kenan ana magana da kai ka yi gum da baki kamar wani mai cin najasa. Ta ja wani mummunan tsaki alamar dai ranta ya soma ɓaci, ko ma ya riga ya ɓacin. Ai daman na san ƙarya kake yi, ba za ka iya gaya mata ba, ka ce za ka iya. Abin baƙin ciki wai uba yana tsoron 'yar shi. To in da ba za ka gaya mata ba ni in gaya mata, tunda ni kam ai ba tsoronta nake ji ba. Ya maza ya ce mata a'a. To in kira maka ita? Ya yi shiru, ba ga ta can a ɗaki ba. Kai malam kai kam baka da dattako. Kai tur. Kalaman nata suka sanya ni na ji wani iri. Ga baƙaƙen maganganun da take ta gaya wa babana. Ina ji. Ban da haka kuma, na tabbata kowace irin magana Baba Lantana take son ya gaya min, to ba mai sauƙi ba ce. Kan haka sai na ji maganganun nata sun sanya tsigar jikina yana tashi. Ban iya ci gaba da zaman da nake yi ba. Miƙewa na yi na fito na zo na durƙusa a gaban shi. Cikin natsuwa da girmamawa na ce mishi, gaya min maganar da ta matsu in ji Baba, ko mene ne gaya min kawai zan iya ɗauka. Ai kai mahaifina ne, kai ka rere ni ka kuma yi min duk alherin da uba ke yi wa ɗa. Na kuma gode wa Ubangiji kana so na, ba ka yarda ka bayar da riƙona ga kowa ba. Don haka babu wani dalili da zai sa ka rinƙa kasa sanar da ni wata magana. Kana ɗagawa tunda dai ka san dole ne zan ji ta. To gaya min kawai zan fi jin sauƙi in na ji ta a bakinka maimakon a ce wani ne zai gaya min. A hankali ya ɗago ido ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, aure zan yi miki mamana. Na ɗaga ido na kalle shi. Damuwa ce ƙarara a fuskar shi, ko ni da ya ce zai aurar ba tare da na san mijin da yake nufin banin ba. Babu irin wannan damuwar a tare da ni. Tunda dai na san a tsakanin biyu ne za a yi ɗaya. Ko a baiwa Mubarak ni ko Mansur, wanda duk aka yi shi zan zauna, tunda su dukansu ina da dalilin da za su so ni su kuma yi zama da ni. Na kawar da wannan tunanin daga zuciyata na ɗaga ido na kalli babana. Cikin natsuwa na ce mishi, Baba wa kake nufin baiwa ni? Na ɗan sunkuyar da kaina ƙasa don kunya da girmamawa. Auren ai na zumunci ne. Cikin hanzari na ɗago na kalle shi a zuciyata kuwa daɗi ne ya kama ni. Wato dama Baba yana sane da zumuncin shi da kullum ake yi mishi gori a kai. Wato dama ya yi niyya a kaina ne zai gyara zumuncin nashi ta hanyar ba da aurena gare su. Ai kuwa dai duk wanda ya baiwa ni zan zauna da shi da zuciya ɗaya, in kuma yi mishi ladabi da biyayya irin na aure. Amma dai in ƙara samun natsuwa cikin zuciyar tawa, sai na tambaye shi cikin 'ya'yan wanka ne ko na ƙannenka za ka baiwa ni Baba? Sai da ya gyaran murya saboda yadda ta maƙe take nema kuma ta yi rawa, kafin ya iya ce min a'a, wannan ɗan uwar uwar taki Lantana mai zuwa gidan nan Muhammadu na Lami, shi zan baiwa ke, don ƙara ƙarfafa musu zumuncinsu. Ai kin san abokin wasanta ne. Kaɗan ya rage in suma a tsugunne saboda tsananin kaɗuwar da na yi. Na Lami fa ka ce Baba? Ya gyaɗa kai tare da cewa i shi na ce. Ban san yadda aka yi ba sai tsintar kaina na ina yi wa babana tambayoyi. Zumuncin Baba Lantana ya sa ka bai wa wannan mutumin ni naka zumuncin fa Baba? Shiru yayi yana kallo na bakina ya sake yin suɓuta ya ce mishi, ba zan auri na Lami ba Baba, domin babu abin da ya haɗa ni da Baba Lantana balle zumuncinsu, da har zan je ina auren danginta.
Tuni na soma kuka ina faɗin mene maka Baba, mene maka da kake taimakon masu son ganin na yi baƙin ciki a kaina? A gabana ka yi wa innata alƙawarin ba za ka ba da riƙona ba, saboda ba za ka iya rabuwa da ni ba. To me yasa za ka ba da aurena a inda ka san zan yi baƙin ciki? Nan da nan kawai sai na ji zuciyata tana raya min babu abin da ya sa ake yi min irin wannan musgunawar, illa don uwata ta rasu. Yaya Dija da aka yi aurenta innarmu tana raye, ai ba ta irin wannan tozarwar. Nan take na soma kuka da iyakacin ƙarfina. Kan ka ce meye wannan sai ga maƙwabta suna shigowa tambayar me ya faru. Baba Lantana ta tsaya tana yi musu bayani ai ba komai aka yi mata ba. Tun daga uban nata nan a zaune, wai daga ya ce zai ba da aurenta ga wani ɗan uwana, shi ne take wannan borin, kar ku daɗa kar ku rage. Maimakon a gamsu da bayanin nata sai kuma aka hau salati, ɗan uwanki? In ta ce i sai a gyaɗa kai, a'a ta yi ihu. To wane daɗinki ta ji balle a je ana baiwa wani ɗan uwanki ita. Wannan ya gaya wa wannan, mutane sai shigowa suke yi. Yayin da ni kuma nake kwance a ƙasa ina ta famar kurma ihu. Gaba ɗaya a wannan lokacin fatana bai wuce ɗayan biyu ya faru da ni ba. Amma dai babana ya tausaya wa kukan da nake yi ya fasa ba da ni ga na Lami, ko kuma azabar kukan ya yi dalilin da ni ma zan bi bayan innata in huta da baƙin cikin zama da Baba Lantana. Ban san yadda aka yi ba har Umma ta ji ta zo, sai jin ta na yi ta katse Baba Lantana tana mai cewa, in ban da 'ya'yan yau ba su san biyayyar iyaye ba, yaushe za a ce ka tara wa ubanka irin wannan jama'ar, mu da yaushe? Umma ta yi maza ta ce mata, ke dai kam Lantana ba ki san biyayyar iyaye ba, da kin san ta kuwa da ba haka ba, da ba ki aikata ma irin abubuwan da kike aikatawa ba. Ke wannan sharrin ma da ba ki ƙulla shi ba. Me ya sa ba ki ba shi tsohuwar 'yarki da kike tashe da ita shekara da shekaru ta rasa mijin aure ba? Wannan ai ba huruminki ba ne kika shiga, don kuwa ba ki yi mata riƙon da za ki zartar mata da irin wannan hukuncin ba. Da sauri Baba Lantana ta shiga faɗin, ai ni ce ma ni ce na haɗa. In ke ce in ma ba ke ba ce ba dai duk ɗaya. Yi ƙoƙari ki yi hakan a kan 'yarki da kika bari tana tambaɗa kina kallo, in ba nema kike sai ta ja miki irin abin da ke ma kika ja wa iyayenki ba. Mairo kam ai ta yi sa'a tana da uban da za a sa shi ya yi mata aure da mijin da aka san ba nata ba ne don a cutar da rayuwarta. Sai dai ba ta nan take, wai an danne buduri a ka, ya ce ai ba nan take ba. In kin yi ne don kin ga duk abin da kika yi nata a zaman da kika yi da ita bai ishe ki ba, ruwanki, ke ma kina da 'ya'ya. Abin da ka shuka kuma shi za ka girba. Mai rabon ganin baɗi kuma ko ana daka wa turmi sai ya gani. Haka ana muzuru ana shaho, zakaran da Ubangiji ya nufa da cara sai ya yi. Don haka tashi mu tafi Mairo. Ta sunkuya ta kama hannuna na miƙe na tashi tsaye tana faɗin, to masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.